Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gani Ya Kori Ji, wanda muke tattaunawa da al'umma daban-daban domin jin irin gudunmuwar da ake bayarwa wajen ci gaban jiharmu da kuma ƙasa baki ɗaya. Idan ba za ku iya mantawa ba, a satuttukan baya cikin irin wannan shiri mun ɗauko muku wata ganawa da muka tattauna da mai girma Sanata Sadiq Yar'adua, wanda muka yi batutuwa daban-daban dangane da irin aikace-aikacen da yi a kawo yanzu. Mun ba da alkawarin cewa lokaci zai ba mu za mu ƙara kawo muku shi. To a yau insha Allahu shine babban bakon namu wanda za mu tattauna da shi. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai.
To, suna na Hussaini Bako Malumfashi, wanda zan ja ragamar shirin. Ranka ya daɗe, a waccan tattaunawar da muka yi mun fara da jin tarihi, wanda har muka taho muka taɓo irin aikace-aikacen da aka samu dama aka yi ma al'umma. To a yau da za mu dasa shi wannan shiri namu, kuma mun san cewa dai ko ba komi irin aikace-aikacen da aka yi ma al'umma ɗin sun yi tasiri a kai. Sai dai ga shi lokaci yana ta matsowa wanda za a yi zaɓe, za a zaɓi shugabanni tun daga shugaban ƙasa har kawowa dai 'yan majalisu na jiha. Insha Allahu lokaci na ta tahowa wanda za a yi wannan. Kuma a wancan hira da muka yi da kai mun yi batu, ka bayyana mana cewa akwai yiwuwar ka fito takara, amma dai lokaci zai ba da za ka bayyana. To yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu a yau domin mu ji ko lokacin ya yi, ranka ya daɗe.
A ina jin lokaci bai ba har yanzu, amma dai in Allah ya yarda cikin 'yan satuttukan nan kaɗan masu zuwa insha Allah za mu bayyana wa mutane a
Sai dai kuma ranka ya daɗe, kamar tun yanzu akwai waɗanda tuni sun fara nuna muradin su na yin hakan, saboda wasu sun ma fara kewaye cikin gari domin nuna manufarsu. Lokaci ba zai ƙure kenan ba?
Lokaci ba zai ƙure ba, tunda wanda ma ba a hito da ainihin ta jam'iyya ma ba ta hito da program ɗinta ba. Yanzu maganar da ake ma, jam'iyyar sai ƙarshen February wata matsayi za ta san su waye shugabanninta. Kaga ko shugabannin ba a zaɓa ba. To ka yi abin da ake cewa
riga malam masallaci.
Riga malam masallaci, ai kaga ba za ka yi ba.
To muƙaddara ranka ya daɗe idan lokacin ya yi hakan zai iya yiwuwa na cewa a yi takara. Hakan zai iya yiwuwa na cewa za a yi takara. To idan ya kasance haka, mun sani cewa da can baya kamar al'umma suna yin siyasa a makance, ko kuwa ce yadda turawa ke cewa blindly. Ana zaɓen mutum ba tare da sanin cewa menene aƙidojin shi ba, menene zai yi. Mun sani cewa ka yi sanata kuma kowa ya san irin ƙoƙarin da ka yi. Sai dai kusan kamar kujerar sanata ta bambanta da kujera ta gwamna, saboda gwamna za a iya cewa a nan jihar Katsina akwai ƙananan hukumomi 34. Kamar sanatan da ka yi ƙananan hukumomi ne guda 11. To za mu so mu ji waɗanne irin ƙudurori ne ko manufofi ne kake da su waɗanda hakan zai ba al'umma zumma idan lokacin ya yi kasance ka zama ɗaya tamkar da dubu.
To gaskiya abubuwan suna da yawa. Ina jin ba mu da lokacin da za mu iya faɗan waɗannan ƙudurori. Amma abu biyu da suka fi mahimmanci shine maganar jaddada adalci a yadda ake gudanar da harkokin al'umma. Yana ɗaya daga cikin ƙudurina cewa ina so in wanzar da adalci a yadda ake tafiyar da harkar gwamnati. Sannan ƙuduri na biyu, ina so in ƙara zaluncin da ake wa al'umma. Ka shiga gwamnati ka a ci kuɗi. To wannan in Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina, ba magana ni Sadiq Yar'adua in sata, ba kuma magana wani wanda zai shigo cikin wannan gwamnatin ya sata. In za ka shiga gwamnati to ka koma gefe guda. Abin da ya sanya wannan zaluncin da rashin adalcin da ake shine ya kawo mu inda muke yau. Mutane a zo a zaɓe su a matsayin shugabanni wanda za su yi serving mutane, su ne ya kamata su yi ma mutane al'umma bauta wanda suka zaɓe su. A sai su zama su sun zama su ne iyayen gida, sai yadda suke so, su yi yadda suka so da kuɗaɗen mutane. To wannan shi nake ganin in an ƙare da shi, to duk al'amuran rayuwa da ake na magana asibiti ne, magana education ne, magana Hanyoyi, magana kaza, to za ka iya samu kuɗaɗen da za ka yi waɗannan abu. Amma yanzu in kana mun magana in ce maka to wani program na shirya akan education kaɗai, abinda muka shirya a yanzu da ni da sauran abokan tafiyata waɗanda ke su experts ne a waɗannan abu, akan education akwai kusan ƙudurori guda 23 wanda muka sanya, wanda za a yi na yadda za mu gyara harkokin ilimi. Ba wai irin wannan ƙarerai da ake ba da sauransu. Mu magana ce muke ta gaskiya, kamar yadda muka sa muna so mu canza social order, the current social order, mu canza ta a koma duk wanda yake rike da mukamin gwamnati, to ya kasance shi ya zama bawa ga sauran al'umma.
Ga al'ummar da suka zaɓe.
Ya sadaukar da rayuwarsa, ya san cewa zaɓar da aka yi mai don ya sadaukar da rayuwarsa ne, ya yi abun da yake na kirki, ya taimaki al'umma, ba ya zama shi ne al'umma ke taimako ba. Ya kasance ba kai gwamna ne ka shiga jina ko an je wuri a dare ko wani abu, ni ba shi ba ne ke gabana.
To
So in muka yi maganar health, akwai abubuwa kusan za su kai ma 30 abubuwan da za mu yi a health. Misali kamar education, misali nake baka, abun da za mu fara yi, dole kowace makaranta sai ta zo ta yi rijista, sai an ba da guidelines na idan kana son ka kafa makarantar primary ko ta secondary ko ta university ko ta wata college, ga ka'idodin da za ka cika.
Mutum zai cika.
Ba wai kawai ka je ka share wani gida ba, kawai ka kawo mutane na biyan ka kuɗi, babu wanda ke monitor ba. Duk abubuwan dokokin suna nan, amma ba a bi. Saboda haka yaran ba ingantaccen ilimi suke so ba suke samu ba. Sannan maganar azuzuwa ba maganar wai kujeri ba ne, an sai atmosphere din, duk abubuwan da ke kawo yadda yaro zai koyi abu, da ingancin malaman, da ingancin koyarwa, daidai ke al'amura da yawa. Dole dole gwamnati za ta diba akan waɗannan. To duk akwai waɗannan tsare-tsare da muka yi. Mun yi ma tsare-tsare, misali a shiyar Funtuwa da ake da matsala, muna da ƙudurin cewa za mu kafa Umar Musa University College of Agriculture a ƙasar Funtuwa, domin su ne kaɗai yanzu ba su da university Funtuwa zone. To saboda haka
Amma a can baya majalisa ta kawo kudiri na yin
Shi ne nake ga maka yanzu ai misali ba wai ma a yi university ba ne, saboda komai sai ka yi planning, sai ka shirya shi. Mai kun ko mu je mu yi wata sabuwar university a can? Za a ce Umar Musa University ta nan Katsina ta je ta buɗe university college, wato wani ɓangare nata na mallakarta a Funtuwa, kamar misali akan agriculture, tunda mun san can sun yi nan arewacin Katsina noma da sauransu, don mu ba wannan noman muhimmanci. To Allah bishi daga baya, bayan shekara 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 10, in gwamnati na da kuɗi za ta yi cato na mai da wannan university yanzu ta zama full university, kamar yadda aka fara misali a Kano. Makarantar da ne da sunanta Ahmadu Bello University College Kano, wadda ta koma Abdullahi Bayero University College, daga nan ta koma Bayero University College. Ina fatan ka fahimta da abu mai kuma a yi rashin kawai a ce an kafa university, to a fara da university college. In ka dawo wurin misali health, akwai issues da yawa akan health, yadda asibitocin ake running ɗinsu, ya za mu yi running ɗinsu, me ya kamata, wani irin malamai ko kuma likitoci ya kamata a kawo a asibiti, in ba mu da su ta ya za mu samu likitoci? Duk mun wannan shiri. Kuma haka asibitoci, kafin mutum ya je ya buɗe clinic sai ya yi rijista, sai an san, sai an ba shi ka'idoji. Kafin ka buɗe clinic sai ginin da za ka amfani da shi ya kai ɗaki kaza, sai kana da likitoci kaza, sai kana da nurses kaza. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan sai mun shimfiɗa su, kuma sai an bi akan ƙa'ida. Dole ba za a baka license ba ka je ka buɗe kamar da yanzu yadda ake. Ka ɗauki mutum ka kai shi a Burdigau Health Center dan NYSC, ya zo service, ko kuma ka kai shi Kafin Soli misali health center, ya je ya fara aiki, shikenan ya gama NYSC, kawai sai ya samu wani gida ɗaki biyu ko ɗaki uku.
Ta zama asibiti.
Sai ya ce ya zama asibiti. To duk waɗannan abubuwan kuma ta nan ne ake kashe mutane, ana ma mutane kisan gilla wanda ya fi wancan tsanani. To duk waɗannan abubuwan sai mun dawo da martabobin da da muka zo muka iske, wanda muka gada daga gwamnatocin da suka wuce, ba irin sharholiyar da ake ba yanzu.
To sai dai wannan abin da ka bayyana ya danganta da irin Waɗanda suke rufa ma baya, irin goyon bayan da ka samu a wajensu. Wato duk gwamnan da aka zaɓa akwai cabinet da yake haɗawa, akwai majalisar zartarwa, za ka nemi waɗanda za su taimaka ma domin tafiyar da gwamnati. Ya za a yi ka zamo jajirtattu waɗanda suke da zuciya irin taka?
Aini duk wanda ya san ni ya san bani mu'amala da mutumin banza. So duk wanda kaga yana tare da ni, mutum ne mai aƙida wanda na yarda da shi, ya yarda da ni, ya yarda da aƙidoji na, na yarda da aƙidojin shi. Ban ce maka na yi kowa, dole a samu matsaloli haka, amma ai abin da za mu shimfiɗa shi ne, in mutum yana son yi serving a gwamnati, to sai ka yarda da aƙidar mu cewa ba mu yarda da wannan zaluncin da ake ba a cikin gwamnati. Kayan ka shigo gwamnati, ka yarda cewa abin da muke.